Zan jajanta wa tsohon gwamna a bisa halin da ya tsinci kansa a jiya a arewa maso gabas, wanda duk abin da ka shuka shi zaka girba.
An ce fa.
Babu, ka banni, kar ka kautar da ni a magana ta.
To.
Abin da ka shuka shi zaka girba. Ina ba shi shawara da a yi ƙoƙari a samu falmaran ta kare jifa domin an manyanta. A yi ƙoƙari a samu hular kwano in za a je taro.
To ai adan siyasa.
Ni dai haka na faɗa.
Adan siyasa ne, duk abin da kake magana.
Ni dai na haka na faɗa. Domin duk abin da ka shuka yana biye da kai. Kuma mu kullum addu'an mu aniyar mu ta bi mu. Shi ma aniyarsa ta bi shi.
2003 fa an yi haka.
Dakata.
An yi haka a jihar.
Ya fara ganin kalar 2027 ba irin kalar baya bace.
Ambassador, 2003 fa an yi haka a jihar Kano.
Kuma wannan shi yake nuna ita jam'iyyar APC cewa su san irin mutanen da suka bawa jagoranci, su san yadda suke tuƙi da su jama'ar tasu.
Duk da ribar da yake ƙirga musu.
Wanda in aka yi wasa za a yi bari, Allah ya sa ya barin mu kwashi.
Duk da ribar da yake ƙirga musu.
Muna fatan a yi wannan barin mu kwashi.
Ambassador,
Saboda haka ina mai tabbatar wa jama'ar Najeriya, shi jigon da aka ba ya tafiyar da wannan ɗan kwangila ne. Kuma yaya ana mulki ka zo ka irin wannan taɓargaza a gari wanda wannan bawan Allah ake ganin yana da, kuma bawan Allah ne mai alƙibla, mai mutunci.
Shiwa?
Shi mataimakin shugaban ƙasa, saboda baya shiga abin da bai da kyau.
Yau mataimakin shugaban ƙasa kuke yabo?
In mutum ya to ai irin jini Jini irin wannan shine adalcin jam'iyyar NNPP da jagoranta Injiniya Dr.
Kujerar da kuke cewa kuna nema.
Rabi'u Musa Kwankwaso. A duk lokacin da aka yi abu na gaskiya muna furta. Adawa ba ta rufe mana ido, mutumin kirki muke faɗa sa. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, ga ta nan irin shukar da aka aje muku gashi nan. Kuma wannan kujerar yake kwaɗayi ba shi ba a 2027.
An ce jagoran ku
Kwaɗayi dai shi wannan mutumin da an matsa ma sun ƙyale shi ma zai subuta baki ya ce 2027 sai shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa.
A yadda kake tunani?
A'a, ha, ai idan ka ji shugaba yana ci a gwamnati mai girma kamar mataimakin shugaban ƙasa, ka duba fa, saboda irin munakisa fa bana da aka sa ba sa hoton Kashi Shatima ba.
Ka je ka gani?
Ha, to ka tambaya ko ka sa an kama ka.
Kana Kano fa, ambassador.
Na ce ma muna da wakilai kuma idan mu yana kai.
To ko da ku aka je aka yi?
No, ba haka bane.